Za mu yi continue, mun gama da button, yanzu za mu ɗora a game da already mun gaya muku aikin button, za mu zo aiki da su, muna so muku bayanin su ne haka shafi shafi, shi sa nake muku bidiyon minti biyar biyar haka. Ok, sai ga shi nan motion button, shi ma wannan wani button ne wanda za ka yi, shi ma dai wannan kamar wancan ɗin yake, amma dai suna da ɗan bambanci gaskiya, saboda wannan za ka yi aiki da shi wajen alamar download, click kai downloading ɗin wani abu ya fi ana aiki da shi, sannan kuma ana sa shi a wani waje. Ok, za ku iya aiki da shi shi ma. To yanzu sai next, sai image view. Ok, image view shi ma yana da amfani sosai, ya ma shi ma kusan da button suna da amfani da su da text view. Menene image view? Image view shi ma dai wani abu ne da zai baka dama ka sa wani alamar hoto da kake so. Misali, na ɗora wannan, na ce ina son ya bani kala icon kaza, sai ka zo nan, za ka iya zuwa nan ka yi importing ɗin image. Wannan duka za mu zo mu muku bayani a kansu da sauransu. Wannan ba su ɗauki wani time ba. Za ka na yi saving, zan iya aiki da wannan, sai na yi importing ɗin shi kawai haka. Kun gane? Ok, kun gan shi, to za na iya aiki da image view, sai na taɓa kan shi. Kana so ya baka kalar icon kaza da sauransu. Shi ma za ka iya scanning ɗin shi a cikin project. Kun ga image view? To wannan shine image view. Misali, zan muku example AI ɗina a wajen wannan ƴar abar da take kibiya ɗin nan, na yi aiki da image view ne. In zan muku scanning da wannan, in na taɓa kan nan, za ku ga ya ce mun na yi aiki da image view ne. In na taɓa kan alamar wajen, ba shi ba, ba shi ba, ba shi ba, ok. Na yi aiki da image view da wannan alamar voice ɗin da wannan image view ne. A bayan ɗin sai na sa alamar send request network da sauransu, shine kawai. Ok, sai next, sai shine wannan, gashi nan cycle image ɗin nan, shi ma wani abu ne da za ka iya sa image ɗinka amma zai yi cycle ne kamar yadda kuke gani haka, kamar na kan profile ɗin mutane da za ku gan su, to shine shi ma ana aiki da shi, kun ga yayi cycle. Ok, sai kuma bari mu cire shi, bari mu yi removing ɗin shi. Sai next, sai kuma menene? Ok, sai checkbox ɗin nan, shi ma wani kamar alamar tick ne, tick kaɗan tick haka, shine shi ma aikin shi, za ka iya ticking a cikin shi. Ok, sai next za mu yi, ok, sai yanzu kuma next shine radio button. Shi ma dai kamar normal button yake, amma shi na under the radio button. To shi ma dai haka yake, kamar checkbox ɗin ne yake. To gashi nan, sai swipe, wannan kamar irin kaɗan canza wani abu, kai swapping ɗin wani abu ko ka sa wani abu da sauransu, to shine shi kuma wannan wani abun da za ku ɗan danna ko yayi blue ko yayi wani kala dai haka, to shi ma wannan shine aikin shi. To sannan sai progress bar, shi kuma wannan progress bar ɗin shine alamar searching. In kuka shiga cikin app ɗin nan, za ku ga yana ɗan wani loading ɗaya ya dawo, to wannan progress bar ɗin nan ne da shi aka yi aiki. Ok, sai mene na gaba? Gashi nan, sai rating bar, shi ma wannan kamar mutum ka ba mutum alamar star 1 2 3, shine wannan rating ɗin. To sannan sai search view, shi ma search view shine misali kana son ka haɗa abu kawai za ka yi searching, alamar searching, to irin ka haɗa abun searching ɗin nan da sauransu, to shine wannan shi ma aikin shi. To sannan sai video view, shi ma wannan za ka sa bidiyo ne a wajen da komai da komai, to dole sai ka yi aiki da video view. Shi ma mu zo muku bayani da game da. Sai kuma web view, shi kuma web view shine kana son ka yi aiki da website, ka haɗa website da ka yi view ɗin any website ko kuma ka yi view ɗin wani abun da ya danganci irin wannan programming ɗin. Kamar misali, kana son ka haɗa programming language ɗinka, kana so ya maka display a cikin app, za ka yi aiki da web view, sannan ka yi aiki da wasu ƴan kwafin wasu abubuwa, sai ka yi aiki, sai ka yi creating ɗin wannan abun, sai ya display normal app a ciki. Shine aikin web view. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu shine na ƙarshe. Gashi nan kun gani bayanin da muka yi muku. Yanzu muna ɗan gaggaya muku su ne, in ya so daga baya duka za mu zo mu muku bayani a kansu da yanayin yadda suke aiki. Za ma ku ga muna aiki da su. Ok, mun gama da nan, sai kuma mu tafi next na Google.